Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abulle Annoba. Wanda marubuciya Miss Fulawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ai gobe Abulle an zama amarya a gidan mai gari. ‘Yan baƙin ciki da mahassada su mutu. Cewar wata mata mai neman gindin zama, wallahi kuwa. Kuma dole a girmama ni a yi abin da nake so. Cewar Abulle tana turo ture ka ga tsiyar ta goshi. Bayan ‘yan biki sun watse ne Abulle ta jawo kayan lefenta tana ƙara kallo. Zuciyarta fal farin ciki. Wani shauƙin ƙaunar Jannu na daɗa ratsa ta. Abulle, me za ki bani daga cikin lefen? Cewar Hansatu tana washe baki. Haba Hansatu, ai dole na baki ba sai kin yi roƙo ba. Cewar Abulle tana ɗauko jan baki kan takile tana damƙa mata. Abulle, wannan fa? Cewar Hansatu cikin yaƙi. Baki ne daga kayan lefen fa. Cewar Abulle tana washe baki alamar ta yi abin arzikin nan. Hansatu nan da nan fuskarta ta canza amma babu yadda ta iya. Haka ta yi godiya tana miƙewa. Misalin 8 na dare, Abulle ce ke tafiya tana wasa da kara. Har ta ƙaraso wajen mai gari. A fada ta tadda sa suna hira sosai ta ga ya faɗa. Ya yi gwanin ban tausayi a fili ta ce Allah sarki Jannu. Bari mu yi aure za ka yi ƙiba domin zan kula da kai. Jannu ta kwaɗa kira. Mai gari da ke kujera tuntsurowa ya yi jin mai kiransa. Abulle ƙarasowa ta ta dubi magidantan da ke wajen. Ta ce kai kowa ya tafi. Ta ce kai kowa ya tafi zan gana da mijina. Ta ƙare tana haɗe rai ba su ƙara sauraron komai ba suka fara ficewa. Jannu, cewar Abulle tana sakin murmushin da ya fito da muninta. Allah ya sa lafiya dai. Cewar mai gari yana kallon Abulle da ta wani kwashashshaɓe, wai a dole soyayya. Jannu, kai ma ka matsu gobe ta yi ko? Cewar Abulle tana dashar haƙora, Allah ya sawwaƙe. Mai gari ya faɗa ya yi tunanin cikin zuciya ne, ashe ya fito fili. Jannu, me ka ce? Cewar Abulle tana haɗe rai sosai. Cewa ne sosai ma, ai na matsu goben ta yi. Ya faɗa kamar ya fasa ihu. Jannu, ka bari ka ga yadda za mu yi soyayya irin ta Indiyawa. Ta faɗa tana murmushi domin ta hango yadda za ta yi kisan leɓen mai gari. Allah ya kai mu, ya faɗa cikin dauriya. Abulle zama dai ta dinga hira yayin da mai gari banda baƙanta masa rai ba abin da take. Burinsa kawai ta tafi ya shiga gida ko ya daina ganinta. Jannu, ni zan koma. Mu je na raka ka ciki. Ta faɗa. A'a, Abulle, bari na raka ki ƙofa dai. Ya faɗa yana wage bakin dole. Abulle kam dariya ta dinga yi domin sai take ganin irin na fim ɗin Indiya ne suke yi da Jannu, inda kowa ya ce shi zai yi rakiya a ƙarshe dai macen ta haƙura a raka ta. Dalilin da ya sa ita ma ta amince kenan. Bayan ya raka ta ne har ya jiyo ta ƙwalla kira, Jannu! Mai gari ya kiɗime ya juyo. Janu! Mai gari ya kiɗime ya juyo. Dariya Abulle ta sannan ta hura masa kiss. Ta tafi da gudu irin dai na Indiyawan nan. Mai gari ko da ya ga ta ɓace, tsaki ya ja yana cewa ashe Abullen bayan iskokai ma tantiriya ce, Allah ya sawwaƙa. Ya buga riga ya shige gida. Abulle kam cikin farin ciki ta koma gida. A tsakar gida ta tadda Hansatu da Isulla suna cin tsire da shinkafa. Kallon su tai ta girgiza kai sannan ta shige ɗaki tana tsalle. Abulle ga shinkafa. Hansatu ta faɗa tana ɗan ɗaga murya don Abulle ta ji. Na ƙoshi, me zan yi da wata shinkafa bayan Janu ya cika ni da soyayya. Ta faɗa tana tsaki. Ranar haka Abulle ta kwana cikin shauƙi. Zuciyarta fal farin ciki da ta tuna yadda za ta yi kisan Jannu sai ta saki murmushi. Tun asuba Abulle ta farka saboda ɗauki. Wanka ta tsalla da sabulun Gift sannan ta saka wata koriyar shadda da aka kawo mata a cikin lefe. Ta baɗe fuskarta da jar hoda ta sha ɗige-ɗigenta na kwalli sannan ta kafta jagira wadda ake kira da guduma. Ta bi leɓɓanta ta shafe su da jan baki jar kala. Janyo kantamemen ɗankwalinta ta yi. Ta hau naɗin gwaggwaro da shi sannan ta feshe kayanta da turaren shuwa da aka sako a lefe. Masha Allah, Abulle ba ƙaramin kyau kika yi ba wallahi tubarkallah. Cewar Hansatu cikin jin daɗin ganin yadda Abulle ta yi shar da ita cikin koriyar shaddarta da kuma kwalliyarta.
Hansatu, na gode, amma Alƙur'an baki ji yadda cikina yake kiran ta bahuwa ba. Wallahi wani ƙugin yunwa yake yi. Ta faɗa tana hamma. Yanzun 'yan biki za ki ji sun fara sallama, a zo a ɗaura abincin ɗaurin aure da yini. Cewar Hansatu tana ficewa. O ni Abulle, wai ni ce yau zan zama amarya, Allah mai iko. Amaryar mata mai gari. Ta faɗa tana riƙe haɓa. Tana zaune tana tunanin Jannu, Bintalo ta kwaɗo sallama. Amarya ba kya laifi kan uba, ni kin ga yadda kika yi kyau ne Abulle? Ina ta sauri sauri na zo na shirya shi, ashe ke kin ma cancara abinki. Cewar Bintalo tana rafsa guda. Ai kuwa matan da ke tsakar gida waɗanda suka fara hallara su ma suka hau rafsa guda kamar ba gobe. Nan da nan gida ya cika da hayaniyar farin ciki. Isulla ne ya fito cikin yaluwar shaddarsa, kansa sanye da hula yaluwa ita ma, bakinsa buɗe yana ta fara'a. Ayyiriri, ga uban amarya, iyayen masu gari, Allah ya sa alheri za a ɗauka. Allah ya kau da idon maƙiya a wannan lamarin. Wata mata ta faɗa. Isuwulla kansa ya fashe ya ƙara dashe haƙora, an kira shi da iyayen masu gari. Gyara zaman hularsa ya cike da burga, sannan ya ratsa matan yana tafiya yana ta faman ƙyambo. Ya yi waje don zuwa wajen ɗaurin aure. Misalin ƙarfe 10 aka ɗaura auren Zainab wato Abulle Isuhulle da Hamza Akawu wato mai gari a kan sadaki ₦20,000 lakadan. Ɗaurin auren da ya samu halartar ɗimbin jama'a daga kowane sashi na ƙauyukan maƙota. Bayan an ɗaura, uban amarya da ango da tawagarsa suka nufo gidansu amarya domin 'yar ƙwarya-ƙwaryar walima da za a yi. Ana cikin kitse cibirin kan Abulle wata ƙanwar Hansatu mai suna Talatu ta shigo ta rafsa guda, sannan ta ce, Allah ya nuna mana an ɗaura auren Abulle da mai gari, 'yan baƙin ciki su mutu. Ayyiriri, ta faɗa tana tafawa. Abulle fuske kanta ta miƙe kamar za ta yi dambe har zani na ƙwacewa, ta ce, yanzu an ɗaura auren nawa da Jannu. Ta buga wani uban tsalle ta dire. Kai ku mun waƙa, dole ne na gwangwaje yau wallahi. Cewar Abulle tana wa 'yan biki kam da ƙawayenta suka yi shiru suna kallon ikon Allah. Misalin ƙarfe 4 gidan su Abulle ya kauraye da hayaniya, kowa shirin zuwa fati yake. Can wani kango ne za a yi fati inda dole aka samo sifiku da za a yi casu da su. Misalin ƙarfe 5 amarya ce tafe cikin wani material kalar ja mai duhu, ga gwaggwarar da aka ɗaura bisa kanta, wanda aka tamke goshinta ram har ya kawo wajen idanuwanta. Ta saka takalmanta masu tsini da gogon rago tana tafiya amma takalmin na ƙoƙarin kada ta, dole ta riƙe Bintalo. Suna tafiya har suka ƙaraso kangon da za a yi bikin. Waje kam tubarakallah ya cika da damƙar da jama'a. A can na hango 'yan Abulle Fed Group da ke Najeriya sun haɗe cikin shuɗiyar atamfarsu suna ta kwasar rangem da ta sha naman akuya. Daga gefe na hangi fili ya karaɗe da ihu yayin da Abulle amarya ta fito ta dinga kwasar shoki tana haɗawa da shaku-shaku. Can uwar gayyar ganin rawar bata kai mata ba ta turɓuje gwaggwaron ta miƙa wa Amira da ke ɗaure nama cikin zani tana ajiyewa yayin da ta dinga timar rawar ta ba ji ba gani. Biki kam ya yi biki. An ci rangem da nama har da cincin, ga kuma zoɓo da aka ƙulla. Gwanin daɗi. Sai tashi Jolly Juice yake, haka aka watse kowa na ta son barka. Misalin ƙarfe 6 mata suka haɗu aka tafi da Abulle gidan mai gari. Abulle fara'ar ta kam kasa ɓoyuwa ta har aka ajiye ta a ɗakinta. Ango mai gari bai tashi shigowa ba sai wajen 10, hannunsa riƙe da kaza da lemon kwalba. Cikin rashin kuzari ya sallama ya shigo. Abulle miƙewa ta ta matsa kusa da mai gari, fuskarsa ta cafko tana ƙoƙarin haɗe bakinsu waje ɗaya. Ƙwace fuskarsa ya shiga yana, Abulle me hakan wai? Haba Janu, soyayya ce fa zan maka fa. Ta faɗa lokacin na juyo da fuskarsa saitin tata. Leɓensa ta cafko ta gantsara masa uban cizo. Haba Janu, haba Jannu, soyayya ce zan maka fa. Ta faɗa lokacin tana juyo da fuskar saitin tata. Leɓɓansa ta cafko ta gatsa masa wani uban cizo mai azabar zafi. Ƙwacewa yana komawa gefe, da farko ma bai ji zafin cizon ba, jin wani uban ɗoyi da ya fito daga bakin Abulle kamar an buɗe tsohon sokawe. Lokaci guda ya ji azababben ciwo ya ziyarce shi.
Fashewa ya yi da kuka yana ta faman shan leɓen. Ganin jini ya sa ya kuma rushewa da wani kukan. Haba, Abulle, me na miki za ki cije ni? Haka? Cikin shashshekar kuka, dariya ta ƙyalƙyale da shi. Tana wallahi Jannu, ni ma rannan na gani a wani fim. Aka ce min soyayya ce, shi yasa na maka. Ta faɗa tana jawo ledar kazar da ya shigo da ita. Tas ta cinye tare da ƙasusuwan ta haɗa ta taune ta ɗaga lemon ta shanye shi ma sannan ta koma gefe tana hararar mai gari. Haba mai gari, shi ne ka san haka kazar take da ɗan karen daɗi shi ne ka siyo min ƙwaya ɗaya saboda shegiyar rowa, to kwaran kwatsa kaza guda ta min kaɗan. Ka tashi ka nemo min wata. Ta faɗa tana murguɗa baki tare da tsotse yatsunta. Abulle, don Allah ki yi haƙuri. Mantawa na yi. Yanzu fa ƙarfe 12 na dare ina zan ga wasu masu kaji. Ki min rai ki bari sai gobe. Ya faɗa kamar zai fashe da wani kukan. Ina ruwana da wani dare? Ai ka san Abulle ce amaryar, shi ne ka siyo guda ɗaya ko? Cewa ya cike da magiya, don girman Allah ki yi haƙuri, haba amaryar mai gari. Ai ko ɗawisu za ki ce sai in nemo miki, amma yanzu dare ya yi ai ki tausaya min. To na ji, amma da sharaɗi. Da sharaɗi guda. Idan ka yarda Abulle, idan ka yarda. Abulle ta faɗa cike da mulki, i na ji zan yi koma meye ne wallahi. Yawwa, gobe za ka siyo min zabbi guda uku, a min dabge. Ta faɗa tana karkaɗa ƙafa bisa gado, na ji Allah ya kai mu gobe amarya. Mai gari ya faɗa cike da ƙosawa. Juyawa ta yi ta kwanta, nan da nan barci ya gaba da ita. Mai gari da shi kaɗai ya san abin da ke damun shi ya miƙe. Saboda kasancewar uban maganin mazan da ya sha ɗazun, ya fara jin shi wani iri. Kayansa ya fara cirewa duka ya haye saman gadon yana ƙoƙarin cire ma Abulle kaya. A firgice ta farka. Ganin mai gari ya sa ta ƙara firgicewa tana kallon shi. Ihu ta saki tana mai gari daman kai ma ɗan iska ne ban sani ba. Saurin toshe mata baki ya cikin kuka ya ce haba Abulle ke fa matata ce yanzu. Wallahi ina cikin wani hali ki taimaka min. Ya faɗa yana ƙara kamo ta. Miƙewa dai tana neman fita ɗakin a guje ya miƙe ya riga ta. Ya saka sakata guda kar ta tara masa jama'a. Ya saka sakata gudun kar ta tara masa jama'a. Wallahi na fasa auren tunda daman kai ɗan iska ne. Ni ba 'yar iska ba ce. Babu kalar magiyar da mai gari bai yi ba amma Abulle ta ce sam ita ba 'yar iska ba ce. Share ƙwalla ya mai da wandonsa ya koma ƙasa ya kwanta. Don ya samu sauƙi amma ina ga abu sai gaba yake. Ranar yadda ya ga rana haka ya ga dare. Washe gari tun da safe ta tashi ta shiga ta feso wankanta. Wata jar atamfa ta ɗauko wacce ake ce ma matso ka ji wacce ake ce ma matso ka ji kunya. Wato atamfar roba ce. Ta buga abinta kwalliya ta caccaɓa. Ta cika wannan uban leɓen da jan-baki. Tab ga wata uwar gida da ta lafta da baƙi. Haka dai ta gama ma fuskar ta ɗige-ɗige sannan ta tsikara ɗankwali ta yo waje. Turmi ta samu ta saka a tsakar gida. Ta zauna tana karkaɗa ƙafafu. Ya Gwalgwal ta ƙwala ma kira daga inda take. Fitowa ta tana zabga ma Abulle harara don ta san ba kiran lafiya ba ne wannan. Abulle ta yamutsa fuska tana cewa ya Gwalgwal, ya ban ga kin aza girki ba. Wani kallo ta ma Abulle irin na kin ma raina ni ɗin nan. Ko ɗanki bai gaya miki ban cin abincin gayya ba. Dan Abulle ba ta cimar banza. Don haka daga yau ke za ki ringa min girki a gidan nan. Ta faɗa tana hararar ya Gwalgwal. Sannu yau shinkafa dafaduka za ki min. Sannan yau shinkafa dafaduka za ki min. Ta tiya 2. Don ƙawayena su Bintalo za su zo min yawo. Ya Gwalgwal ji take kamar ta fashe da kuka amma ba halin musawa. Yanzu 'yar nan tsofai-tsofai da ni, amma ni zan miki girki, kuma ina za ki kai tiya 2? Zancen ne ya maƙale ganin mai gari ya fito leɓensa ya yi him ya sauya kamanni. Salati ya Gwalgwal ta rabka tana lafiya? Me ya same ka a leɓe haka? Ya wannan mugun kumburin. Mai gari da daman ƙyas yake jira ya fashe da kuka. Yana ya Gwalgwal zamewa ne a bayi jiya. Abula dai sai lokacin ta ɗaga ta Abula dai sai lokacin ta ga leɓen mai gari ya sa ta tuntsire da uwar dariya har da faɗuwa ƙasa tana angona yanzu da girman ka baka jin kunyar ƙarya, soyayya ce fa muka sha. Ai yau ma za mu sake ko? Ta faɗa tana ƙara kwashewa da dariya mai cin rai.
Tsayawa ta da niyyar ta ce ina fatan baka manta min da zabbina ba, don uwar gida ce za ta min dabge da su. Yanzu Abula da wannan leɓen kike son na fita kowa ya gani ya dinga min dariya? Ya faɗa yana sharɓar majina. Wannan kuma can ta matse maka. Ta faɗa tana ƙwalla ma amarya kira. Fitowa ta tana zumburar baki. Shiga ki gyara min ɗakina yanzun. Abula ta faɗa. Ya gwalgwal tsaki ta ja tana wannan masifar har ina. Sai tsine ma Abula take tana kwashe mata albarka. Bata kai ƙofar ɗakin ta ba wani uban santsi ya ja ta ji kake jige ta faɗi. Tana ƙwalla ƙara ga jini ya ɓalle ta hanci. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.